Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gimbiya Sa'adiya kashi na 12. A hankali ya taka ya isa gaban kursiya da ke bin su da kallo. Ya mata kallon sama da ƙasa sannan ya ce, Fulani, ga masarautar Bilbanan mun ban miki, ki ci gaba da cin duniya ki yadda yake so. Sai dai ina so ki sani, akwai ranar ƙin dillanci, sannan ki tuna akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. Sannan kuma tsafin ki zai kare ko ba daɗe ko ba jima. Ga sako ki faɗa wa Abba. Dan Allah duk ranar da asirin da kika masa ya karye ya dawo hayyacinsa, ki shaida masa in ji mu mun yi da na sanin fitowa daga tsatsan shi, tsatsan da asiri ke saurin yin tasiri a gare shi. Sannan duk daren daɗewa kai ya neme mu. Kamar yadda ya kore mu tare da mahaifiyarmu, mun tafi har abada babu mu babu shi. Barin masarautar nan ya fiye mana akan zama ana. Irin rayuwar da Gimbiya Sa'adiya ta yi, a haka yarinyar nan ta mutu cike da takeici, dan haka sai a lahira. Yana gama faɗin haka ya koma ga Salbiya da ɗan uwan shi. Ba su ko tsaya ɗaukar kaya ba, kawai suka yi ficewar su. Sosai ran kursi ya sosu da kalaman da Anwar ya faɗa mata, sai dai kuma ya zo da sauƙi. Takaicin nata daɗi a gaban al'umma sosai yayi maganar, sai kowa suke ta kallon kallo. Sumsum ta gurin Zabba'u na biye da ita, zukatan su cike da jin daɗi. Cikin sanyin jiki ya latsa kiran Sarki Sani, a ran shi na tunanin san bai kyauta mishi ba. Zai ɗauke shi tamkar ya yi mishi karanta. Ya saka tafin hannun shi na dama ya goge zufa da ta tsatsafo bisa goshin shi. Jin Sarki Sani ya ɗaga wayar da sallama ƙunshi a bakin shi, ya sa shi ya sauke nan nauyi ajiyar zuciya, wacce shi kanshi Sarki Sanin sai da ya tsorata. Sarki Abdulrahman ya amsa sallama tare da kirkiro guntun murmushi. Mai martaba, barka da wannan lokaci. Da fara'a sosai Sarki Sani ya ce, barkan mu juna aminina, da fatan iyali kowa lafiya. Kowa lafiya lauran kai daɗi, wani mummunan labari ne ƙunshi a bakina. Ina fatan ba za ka ɗauki hakan komai ba. Kar ka yi mini kallon wani mutum wanda ya saba maka alƙawari. Da sauri Sarki Sani ya tare numfashin shi, dan Allah ka tofar da yawunka mai martaba. Baka da wani abu da zai faru wanda zai saka ni maka wannan kallon. Tun ma kafin ka faɗi komai ka kira ni domin shi na yafi maka wallahi da zuciya ɗaya. Sarkin Ubaisa ya gyaɗa kanshi, na gode sosai aminina. Game da auratayyar da za mu haɗa ne a tsakanin yaran nan, ka san kana naka ne Allah na nashi, sannan kuma yaron yanzu ba shi da tabbas. Kana ji kana gani yake baɗa maka ƙasa a idanuwa. Mun zauna ni da Abu Safiyanu, babu yadda ban yi da shi ba game da auren Hafsatu, amma ya ƙeƙeshe ƙasa ya ƙiya min. Wallahi ba ƙaramin kunyata ne ba. Yau kwana biyu kenan ina tunanin da zan tunkare ka da magana amma na kasa. To kuma dai ba ni da wani zaɓin da ya wuce in fito in faɗa maka ɗin. Shi yasa na daure nake faɗa maka. Kar ka ji komai amini na. Dan Yarima Abu Sufyan ya ce baya son Hafsa ko kaɗan ba zan ga laifin shi ba, ballantana kuma in ga naka laifin. Abun dubawa shine yaron nan yayi ladabi da farko. Ya amincewa auren Gimbiya Sadiya duk da cewa haɗa su aka yi biki ba. Ya aminta har aka saka masa rana. Allah bai nufi abin ba ta tafi gidanta na gaskiya. Kenan sai mu dubi alkhairinsa na bayan mu masa uzuri a wannan karan. Domin kuwa ɗan adam ajizi ne, ba mu isa mu masa dole ba. Sai mu dage yi masa addu'a daga shi har ita ɗin, Allah ya ba su abokan zama na gari. Wani irin farin ciki sarkin Ubaisa ya ji ya mamaye zuciyar shi. Dama ya san aminin shi mai fahimta ne, zai fahimce shi. Kawai da ya ji nauyi ne na tunkare shi da zancen, a ganin shi babban abun kunya ne. Ganin haka yasa na rantse sai na haɗa zuri'a da kai. Na nemi ta jin Yarima Bukar kuma ya amince zai aure ta. Sai dai ban sani ba ta ɓangaren ka. Da daman yaran sarauta ba a cika haɗa su zama da kishiya ba. Gashi shi kuma yana da mata, ya kake gani? Bayanan murmushi Sarki Sani, wannan mai sauƙi ne ranka ya daɗe. Hafsa ‘yarka ce. Duk hukuncin da ka yanke akan ta ba za ta taɓa ja da shi ba. Ka aurar da Hafsa ga duk wanda ga dama, san ba zan ga aibinka ba. Yadda take ta haka take ‘yarka. Ka fitar da ranar da za ku zo ɗaurin aure. Tun daga wannan maganar da Sarki Sani sai suka koma tattauna batun ɗaurin auren. Suka tsayar da rana da makon da za a ɗaura sannan suka yanke wayoyin. Sarki Sani ya dafe kanshi yana tuna alƙawarinsa da kursiya kan nema wa Hafsa auren Yarima Abu Sufyan. Bai ma san ta inda zai bullo ma al'amarin ba. Haka kawai ta zuciya ta kintsa masa kawai ya shiru da bakin shi. Kar ya faɗa masa ainihin wanda zai aura ma Hafsa sai bayan an yi auren ta ga kowaye. Ai dai bata isa ta ce ba ta san shi ba saboda matsawar da kursiya ta yi sai an yi auren. Sai kuma ya ji san bai kyauta ba idan ya haka ya zama ƙaramin mutum. Ko ma dai ya ne Hafsa ya ce yana da damar tilasta mata idan ta bijire. Ya zuba tagumi yana tunanin mafita, a take Gimbiya Sadiya ta faɗo mishi a rai. Idan ita ce ya tabbata ba za ta yi maganar shi ba. Za ta karɓa da hannu bibbiyu duk yadda ba ta son abin. Amma ga Hafsa shi kuma tunkarar ta da batun yake yi. A ƙarshe dai tsayin mu zuciyar shi cewa ba zai faɗa mata kowaye za ta aura ba. Zai yi shiru kawai a matsayin Yarima Abu Sufyan ne angonta. Har sai an ɗaura aure sannan za ta sani daga ita har kursiyan. Masha Allah, Allah ya bawa mai rabo sa'a. Hannun shi da dama ya sa ya share hawayen da suka sako bisa kumatun shi. Tun sanda abin ya faru ya shiga tsananin damuwa. Sosai mahaifin shi canza mishi. Idan ma ya gaishe shi ƙasa ƙasa yake amsawa. Ya ga yadda suka kulle sosai da Yarima Bukar har suna wasa da dariya. Saɓanin da ko gaisuwar shi sai ya ga dama yake amsawa. Yana cikin wannan dogon tunanin Fulani Maryama ta shigo ɗakin shi cikin shiga ta alfarma. Ta yi sallama kusan sau uku amma Yarima Abu Sufyan san bai san tana yi ba. A ƙarshe ta shigo ɗakin kawai ta nemi wuri ta zauna. A hankali ta bubbuga mishi kafaɗa, ya ɗago kanshi ya kalle ta. Runtsa idanuwan shi sauran hawayen da suka rage suka ƙarasa sakowa. Yarima na, ta furta cikin sanyin murya, tana kallon yadda idanuwan shi suka rine tsaba kuka. Ka miƙa dukkanin lamuranka ga Allah, kai kokenka gurin shi, shi kaɗai zai fitar da kai. Ka cire damuwa daga zuciyarka gudun kar ka illata. Ta sake kwantar da murya.
Ina ƙaunarka kuma har abada ba zan taɓa gudunka ba. Ya gida kanshi, wasu hawayen na kuma sauka. Fulani, ya zan yi da rayuwata? Ya zan idan mai martaba bai daina fushi da ni ba? Haƙuri, ta faɗa tana kallon shi. Haƙuri shine magani, Yarima. Lokaci na zuwa da komai zai zamto tamkar ba a yi ba. Fulani, zuciyata tana zafi a duk lokacin da naje gaishe da mai martaba yake kula ni, kuma na ga ya mayar da hankalin shi ga yayi Bukar. Ba zan juri gani ba, na yanke shawarar barin ƙasar nan. Zan koma Italy in ci gaba da karatuna kamar yadda na tsara daga farko. Zaro idanuwa Fulani Maryama ta yi. Yanzu Yarima, saboda wannan abin ne zaka tafi ka banni? Me yasa kake son nisan ta kanka da ni bayan irin ƙaunar da nake maka? Haba Yarima na. Ya kneel down cikin kuka ya ce, "Ki gafarta mini Fulani. Dan Allah ki yarje min tafi ko zan samu sassauci a zuciyata. Abin biyu ya haɗe min. Ga mutuwar Gimbiya Sa'adiya da har yanzu nake jin ta sabuwa dal, ga kuma wannan da ke matuƙar damuna." Miƙewa ta iso gare shi, da hannun ta biyu ta sa ta tallabo shi ya ƙarasa biyo ta. Tashi ka zauna ɗana. Na amince maka ka tafi Italy in dai hakan ne zai yi silar kwanciyar hankalinka. Ka shirya maza maza ka tafi da izini na, addu'ata tana tare da kai. Allah ya taimaka ya maka jagora. A karo na farko na rayuwar Sherun kuma mahaifiyar cike da tsananin ƙaunarta. Na gode ƙwarai Fulani, na gode da dukkanin komai. Ka yi haƙuri da abin da ya faru mai martaba, ban ji daɗi ba sam. Na sani abin da Salbiya ta yi ko kaɗan bata kyauta ba. Sai dai shi abu idan ya faru baka da maganin shi. Don kunya kam na ji ta sosai, ta saka kukan munafunci. Kin san yadda na tsana zubar hawayenki Kursiya? Ki yi haƙuri, komai ya wuce. Na kuma ba da izini duk wanda aka kama a masarautar nan ya tashi wata magana a hukunta shi. Bana tunanin za a ƙara yin maganar, komai ya wuce. Ke ma ina son ki manta komai a tare gaba. To shikenan mai martaba, na ji daɗi sosai ta yadda ka goyi bayana. Allah ya ƙara mana san junanmu. Mun yi magana da sarkin Ubaisu, mun tsayar da rana nan da mako 2 zai auren Hafsa yar baba. Dan murna bata san sanda ta rangada guda ba. San bata yi tunanin tambayar shi yadda aka yi Rima Abu Sufyan ya amince ba. Sai kawai ta fara hango Hafsa ta zama amaryar Yarima Abu Sufyan dan lelan sarki Abdurrahmanu. Sai a fara shirye-shirye za a yi bikin yar gatan mai martaba. Ya faɗa duk dan sanya faranta ran Kursiya. Ai kuwa sosai ya faranta din. Dan yadda ta ji daɗin wannan al'amarin hajji take kamar ta jawo mako 2. Ta tabbata ran Hafsa zai yi fari, za ta aure abin ƙaunarta. A ƙarshe dai burinta zai cika. Mai martaba, ka bani izinin fita in wa Hafsatu na albishir. Murmushi mata haɗe da nuna mata hanya da hannun shi guda biyu. Kamar za ta yi guda ta fice ta nufi ɗakin Hafsa. Ta same ta a kwance da hoto a hannunta tana kallo. Tana jin motsinta ta yi saurin ɓoye hoton haɗe da ƙirƙiro murmushi. Cikin saurin magana Kursiya ta ce, "'Yata, ranar da muke tsumayi yau dai ta zo." Tashi Hafsa ta yi zaune cikin mamaki take kallon Kursiya tana son sanin madusar zancen. Nan da mako guda za a ɗaura miki aure da muradin zuciya ke Rima Abu Sufyan. Tun bata kai aya a zancen nata ba Hafsa ta yi gaggawar rungumata tana sakin ihun murna. Ta janye jikinta daga na Kursiya tana mai sake kallonta. Ummu, da gaske ko da wasa? Garin yaya haka ta faru? Ya sako kina yaji zai aure ni. Wayyo zan mutu dan murna. Yana haɗa kayan hawa yana sauka a kumatun shi. Cikin sanyin jiki ya kammala duka, ya fara ƙoƙarin jan trolley ɗin shi. Kamar daga sama ya fara jiyo sauti na tunkaro inda yake, can kuma sai ga haske ya bayyana. Ya rintse idanuwan shi. Sai yanzu ya tuno da zuwan da tsuntsun ya mishi kwanaki. Ko da ya buɗe idon shi kuma sai ya ga tsuntsun na nan a gaban shi ya tsara mishi jajayen idanuwa. Ni dai dan Allah ka fitar da ni daga wannan maganar. Mu miƙa komai ga Allah. Da alama babu wanda zai saurare ni. Kursiya ta riga da ta gama da kowa sai yadda ta ce. Ba na jin wata magana tawa za ta yi tasiri. Ba ma za a tsaya a saurare ni ba bari har a yadda cewa da haɗin bakin Fulani Kursiya wurin mutuwar Gimbiya Sa'adiya. Tsuntsun bai ce komai ba, sai jefin Abu Sufyan takarda da ya kamar da ya na farkon. Sannan ya tashi mamaye da haske har ya bar ɗakin. Sai da Abu Sufyan ya sa tafin hannu ya shafa fuskar shi, sannan ya ambaci sunan Allah ya ɗauki takardar. Wannan ɗin ma da a jama'a aka yi ta, ya fara karantawa. Alhakin Gimbiya Sa'adiya ba zai taɓa barin duk wanda yake da haƙinta ba. Kar damuwar da kake ciki ta sa ka janye jikinka daga ƙoƙarin tabbatar da gaskiya. Sai dai ba zan ga laifinka ba idan kai ƙoƙarin jan jikinka. Albishir guda ɗaya ne tak zan yi maka. Sa'adiya bata mutu ba, kurwata tana wurin wani gagarumin boka. Gawarta kuma tana tare da mahaifiyarta ana tsafance su. Duk daren daɗewa za ta dawo. Na so a ce na yi iya ƙoƙari na amma ba zan iya ba, aikin ya fi ƙarfi na. Shi yasa na sako ka a ciki ka taimaka min mita ko da ƙarfin addu'o'i ne. Suna na Su'ad, ni aljana ce. Na yi alƙawarin zan ci gaba da bibiya al'amarin Gimbiya Sa'adiya har zuwa ranar da za ta kuɓuta. Ina maka fatan alkhairi dare da rana. Yana kaiwa ƙarshe a karatun shi ya sauke na nauyi ajiyar zuciya, ya share hawayen da yake sako mishi. Sosai yake al'ajabin wannan abu, yana nanata kalaman cikin wasiƙar. Kuma waye miki wannan abu, Allah ya bi miki haƙinki Halimatu. Allah ya kawo ran da wannan gaskiya za ta bayyana a gaban al'umma. Ya jawo akwatin nashi tare da ficewa ya bar ɗakin. Ko da ya je yi wa mai martaba ban kwana ko kallon arziki bai samu ba. Ya samu da ya amsa masa gaisuwar shi sannan ya mishi fatan sauka lafiya. Ya koma wurin Fulani Maryama. Ta kalle shi cike da kulawa. Tunda sassafe haka? Ta faɗa tana kallon shi da murmushi ƙunshi a fuskarta. Tun jiya na samu kammala komai, da ƙarfe 10 na safen nan jirgin mu zai tashi. Na kira Shahid zai kai ni filin jirgi, har ma ya iso yana waje zaman jira na. Isowa ta shafa kanshi. Ina maka fatan alkhairi dare da rana. Allah ya kai ku lafiya ya dawo min da kai cikin aminci. A yi karatu sosai sai wani lokacin. Amin Fulani, na gode sosai. Har ya juya ya tafi ta kira sunan shi. Kai wa mahaifinka sallama dai ko? Ya amsa da iya can na fara zuwa kafin na zo nan. To alhamdulillah, Allah ya kiyaye hanya. Ya fice zuciyar shi cike da kunci. Baya son tafiyar amma dole ta zame mishi.
Yana ji a ran shi wataƙila idan ya tafi nisa da ƙasar zai samu sassauci a zuciyar shi. Kunci da damuwar shi za su tafi. Sannan a wani ɓangare kuma kila idan ya nisa da mai martaba zai yafi mishi laifin da ya tafka. Yana fita daga ɗakin Fulani Maryama, Shahid ya ja akwatinsa guda biyu suka tafi. Yarima Bukar cike da farin cikin takaicin da Sarki Abdulrahman ke kunsawa ɗan lelen shi na da. Tun daga lokacin da Sarki Sani ya sanarwa da Kursiya magana auren su, sai suka hau shirye-shirye. Su ne can su ne can wurin siyayyar abubuwan aure. Mai gyaran jiki ma ta musamman aka ɗauko tun daga Sudan domin gyara amarya Hafsa. Ita kuwa amarya sai rawar jiki take za ta zama amarya ga rabin ranta. Abin ƙaunar ta Yarima Abu Sufyan. Ana gobe ɗaurin aure, mai martaba Sarki Sani yana ɗakin shi. Duk abin duniya ya jagule mishi, Kursiya ta shigo. Da sauri ta zauna a gefen shi. Ranka ya daɗe, lafiya ne na ganka kamar a cikin halin tunani? Yayi saurin daidaita nutsuwar shi, lafiya ƙalau Fulani. Kawai dai na tuno da Gimbiya Sadiya ne. Da yanzu ita ce ake yi ma hidiman nan, ko kuma in ce da tuni an yi an gama. Kursiya ta ɗan ɓata ranta kafin ta gaggauta saituwa. Dama ai kana naka ne, Allah yana nan shi. Yanzu dai ba wannan ba. Mai martaba, har yanzu babu wata magana daga ɓangaren anguna. Ya kamata a ce ango ya kira amarya ya ji abubuwan da take so na shagalin biki. Amma fa ni ce nake komai, ranka ya daɗe. Walima da za a yi yau da yamma ma ni ce na haɗa, babu magana ango. Sarki Sani ya saki guntun murmushi, babu matsalar komai. Aikin ga dole a samu haka. Saboda magana ta gaskiya, duk inda auren haɗi yake ba lallai a samu yanda ake so ba. Ina tsammanin al'adar masarautarsu daban tamu daban. Wataƙila su ba sa yin haka ne. Taɓe baki Kursiya ta yi, shikenan ai. Ta miƙe a bisa tafin ƙafafunta da suka sha lalle mai matuƙar kyau. Fulani Kursiya, ya kira sunanta, na'am mai martaba. Ta amsa haɗe da juyawa tana kallon shi. Ki turo min Hafsa ƴan lele. Da fara'a ta amsa da to, sannan ta fice ta bar ɗakin. Ta same ta ta fito daga wanka ana mata gyaran gashi. Ta murmusa tana kallon yadda Hafsa ta ƙara kyau sosai, fatar jikinta ke sheƙi tsananin gyara da ta sha. Wani abu sai kyakkyawar ƴata. Gaskiya dole in ƙara wa mai gyaran jikin nan kuɗi, ko don gyara min tilan ƴa da ta yi. Murmushi duk suka ɗauka kafin ta shaida wa Hafsa ta je kiran mai martaba. Cike da isa take takuwa har ta isa ɗakin mai martaba. Bayan ta zauna a bakin gado ta gaishe shi, ya amsa mata da sakin fuska. Hafsa tutu na amaryar gobe, ta rufe fuskar ta alamun jin kunya. Yar guntuwar nasiha ce zan miki Hafsa game da zaman aure. Kin ga auren nan da kike jin shi ba abun wasa ba ne. Zaki koma ne wata sabuwar rayuwa tare da mutumin da bai san halin ki ba, baki san nashi ba. Zaki koma rayuwa a masarautar da baki taɓa kai mata ziyara ba. Masarautar da da dama al'adun da suka sha bamban da na Bilba. Don haka sai ki riƙe haƙuri kin daure tare da ɗaura ɗamarar yi wa mijinki da kaf dangin shi biyayya. Sannan wannan halin naki na son girma dole ki rage shi. Ki rage mulki, ki rage raini. Sannan sai kin zauna da kowa lafiya Hafsa. Kin fi kowa sanin ba mu san wani abu shi saki ba a gidan sarauta. Duk dalilin da yasa aka yi saki to ki duba shi sai ya girmama. Don haka sai ki ƙoƙarin nisanta kanki da girman abin da zai jawo miki saki. Mutuƙa aka sake ki ko kin jawo wannan masarautar surutu, wanda haɗiyan ɗiyanki ba zai da bibiye ki ba. A taƙaice ma, idan har kika tafka zunubin da zai sa a sake ki, kar ki tunkari wannan masarautar. Maganin kar a yi kar a fara, ko yaji ban yarda da shi ba. Zuwa ganin gida ma kanshi yana da ka'ida, akwai lokacin da ake warewa na zuwa gida. Za a haɗo ki da tawaga ki zo ki iya adadin kwanakin da aka ɗiba miki sannan ki koma. Saboda haka sai kin kula sosai, ki girmama mijinki da iyayen shi. Rashin kunya da fitsara duka ki daina, ka in ji ka in gani. Yana kaiwa nan ya dakata jin shi shika kukanta. Abba, ba ma zan yi abin da duk zai jawo wannan ba. Na maka alƙawarin ba zan taɓa kawo wani koke gare ka ko ga umma na ba. Zan mai Rima Abu Sufyan ladabi sosai. Gaban mai martaba ya sake dukawa, bai san abin da zai faru ba idan Hafsa ta gane ba Abu Sufyan ne mijinta ba. Dole dai ta yi haƙuri ya ayyana a ran shi. Kuma shi har yanzu babu wanda ya ji a bakin shi wai ga wanda Hafsa za ta aura. Kursiya ce ta yanke nata hukuncin, kuma dama can ba shi da niyyar faɗa musu din. Da kanta ta samu mishi hujja, ko da an tashi da zai ce bai yi da kowa ga wanda Hafsa za ta aura ba. Daga nan ta tashi ta tafi, suka hau shirye-shiryen walima. Ya ji ado tun daga sama rigar har ƙasanta, sannan ta ɗora alkyabba mai mayafi ita ma kalar baƙi, amma an mata ado da kalar golden, fuskar ta amshi kwalliya. Ta saka takalmi golden mai tsini sosai, sannan an bazo su mata mai kyalli a saman goshinta. Bayan ta gama shiri aka zo aka fitar da ita farfajiyar da ake gudanar da walimar, inda aka ci aka sha. Kafa al'ummar masarautar Bilba suka shaida lalle ana bikin yar gata. Abinci babu wanda bai ci yayi guzarin shi ba. Sai magriba sannan aka tashi walimar, tana ɗaki tana cire kayan jikinta Kursiya ta shigo ta zauna kusa da ita. Hafsa, da mai martaba ya kira ki, kuka da shi? Ta sai ne mata kafiyar da suka yi. Gaskiya ya faɗa miki Hafsa, kin gani ni ce mai goyon bayan ki ko? Ba zan jure sauraron ki ba idan kika kawo min ƙaran mijinki. Ya zama dole ki yi haƙuri da duk halin da kika tsinci kanki. Ba lalle ba ne ki sami yadda yake so. Abin da kika ga mai martaba yana min, ba lalle naki mijin ya miki irin shi ba. Maza kala kala ne, sannan dole ki rage wulaƙanta mutane. Can ba nan ba ne, babu tabbas idan za su goyi bayan ki. Bare kuma wannan rasa kunyar yaron fitsararre. Da alama ba lalle ku shirya ba, sai kin kula. A ran Hafsa haushin Kursiya ta ji. Akan me za ta aibata mata abin ƙaunarta kuma angonta? Ta ya matsa fuska tana kallanta. Hafsa, ko ki ko ki so, wannan yaron rasa kunya ne kuma sai na faɗa. Ke kika ce kina so, don haka dole ki ɗauki duk halin shi. Mamakin mahaifiyarta take yi, ta yadda yau ɗin nan take mata faɗa ta wannan sigar. Ko da yake dai aure ba wasa ba ne. Kursiya na gama wata fice daga ɗakin, Hafsa kuma ta ɗaga kafaɗa ta alamun ko in kula. A ganin ta kuma wani irin hali Yarima Abu Sufyan ke gare shi, ita ta ji za ta iya zama da shi, za ta ba mara kunya. Don haka babu buƙata a faɗa mata yadda za ta yi rayuwa a gidan. Sai ka ce dai sabon shiga a gidan sarauta? Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida.
A nan za mu kwana. Game da gasa da ake gudanarwa, mun ƙara samun ƙari a yau ma. Inda wata 'yar uwa daga ƙasar Amerika ita ma ta turo da ƙarin naira 20,000, kuma ita ma ta ce kar a ambaci sunanta. Ya ilahi, ban san me yasa 'yan Amerikan nan ba sa son a ambaci sunansu ba. Ita ma ta ce ta yi ne saboda soyayya. Ba ta son a ambaci sunanta. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Wanda yanzu shi ya kama jimillar kuɗin gasa 113,500 kenan. Ga masu ƙorafin cewa na canza tsarin gasa, na ga alama ba su fahimce ni ba ne. Wannan canjin tsarin gasa da ne, babu yanda za a yi rushe nasarar da Nasirin ta samu. Kowa yana da tabbacin cewa Nasirin ta fi kowa zuwa na farko. Sannan dan an tsaurara wannan gasar, abu ne mai matuƙar wuya a ce an samu wani ya zo ya wuce ta, duba da irin nasarorin da ta yi a baya. Don haka canza tsarin wannan gasa babu abin da ya taɓa daga nasarar Nasirin. Illa zai ƙara yawan wayanda suka samu nasara a cikin gasar ne, wanda ko shakka babu ina kyautata zaton cewa zai wahala a samu wanda zai kamo ta. Don haka masu zancen ana mata bakin ciki ko ana mata hasada, ban ji daɗin kalamansu ba. Illa dai kawai na san harka ta jama'a dole sai an yi haƙuri, wasu sai sun faɗa maka abin da ba za ka ji daɗi ba. Amma kowa ya faɗi magana mara daɗi a kaina na yafe masa. Kuma abin da za su duba shine lokacin da aka fara gasar naira 5,000 ce kawai na saka. Da aka samu masu ƙara kuɗin ba su ce me yasa aka yi ƙari ba, sai ni dan na ƙara tsarin gasa dan a samu wasu da yawa su ma su samu su ci. Da ba za a canja tsarin gasa ba, da bai kamata to a yi ƙari akan kuɗin gasa ba, sai in ce duk wanda ya kawo kyauta in ce ya bar kayansa, na yi abin nan ne domin kaina, ba na buƙatar taimakon kowa. Amma saboda abin ne ya amfani a tsakar gida da sa na sako da wannan tsarin. Domin ko kai a karan kanka ka ji labarin ana yin wata gasa, cikin mutane kusan 30,000 da suke bin wannan tasha, a ce mutum ɗaya ne kullum yake lashe gasar, lokacin ba da kyautar gasar ma ba za ta yi wani armashi ba. Amma a ce an ambaci wane da wane da wane duka sun fafata kuma sun samu nasara, amma wance ta fi kowa samun nasara a cikin gasar, sai ya fi kama da abin da zai ƙayatar. Baya ga haka yana da kyau ku fahimta cewa da a ce kuɗin gasa aka fara tarawa kafin a yi wannan gasar ba za ta taɓa yin sauƙi kamar yadda ta yi haka ba. A ce kawai wanda ya riga kowa yin comment shine ya yi nasara. Don haka babu laifi don kuɗin gasar sun ƙara yawa, an ƙara shigo da wani tsarin da zai saka a samu masu ci da yawa, ba mutum ɗaya kawai ba. Da fatan kun fahimce ni, wanda bai fahimta ba kuma yana kan bakansa na yana jin haushi na, Allah ya ba shi haƙuri. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 13. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.